أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka masjidin Mumtaz yau safiyar Asabar 30 ga watan Safar shekara ta 1442, wanda shine daidai da 17 ga watan 10 miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, za mu tashi a kitabul uqul, babi na 10, babu ma ja'a fi aqli shijaji. Haka ba? Babin da zai karantar da mu hukunce hukuncen raunuka a musulunci. Idan ka ji wa mutum ciwo ko ka ji masa rauni, to musulunci ya ɗaura wasu hukunce hukunce a kan rauninnika da ake ji wa mutane a cikin musulunci. Magana ta farko ya cewa haddasani Yahya an Malik, Imam Yahya ya ba da labari daga Maliki, an Yahya bin Sa'id, daga Yahya bin Sa'id, annahu sami'a Sulaiman ibn Yasar yadhkuru. Yace Yahya bin Sa'id ya samu labarin Sulaiman ibn Yasar yana ambata cewa annal mudihatu fil wajhi mithl al mudihati fil ra'si, matsayin diyar jiwa mutum rauni a fuska daidai yake da ji masa rauni a kai, saboda duka malamai suka ce fuska tana cikin kai. Shi yasa wasu malamai suke ga babin alwala, hukuncin da yake kan kunne shi yake kan kai shi yake kan kunne. Kamar yadda shafar kai wajibi ne, suka ce shafar kunne ma wajibi ne, saboda duka suna jikin kai ne tare. To sai suka ce Imam Malik sai yake cewa Yahya bin Sulaiman ibn Yasar ya ce hukuncin jiwa mutum rauni a fuskarsa daidai yake da ji masa rauni a kai, illa an tu'ibal wajhu, sai dai idan har an aibatar da fuskar wajen jiwa mutumin rauni, fa yazdadu fi aqliha, yanzu a nan sai a ƙara kuɗin diyar raunin da aka jiwa mutum a fuskarsa. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ne akan raunin kai, to amma ya suka ce hukuncin fuska da kai dai abu ɗaya ne, saboda da kai da fuska ƙashin su ɗaya ne, ƙashin da ya taho daga fuska shi ya zo har kai. Da haka ana gana kan jiwa mutum rauni a ƙashi, in dai kuwa rauni ƙashin kai shi ya zo har fuska, kenan ƙashin duk hukuncin ɗaya ne. To shine suke cewa idan har amma bayan ka jiwa mutum rauni a fuskarsa ƙashi ya fito, kamar ƙashin kuncinsa, kamar ƙashin nan ɗinsa, kamar ƙashin nan ya fito, to amma bayan wannan kuma sai ka da ya warke sai fuskar shi ta wani lankwashewa haka, ko fuskar ta wani takurewa, ko fuskar ta lalace. Yanzu a nan sai a ce to bayan diyar mudiha da za ka biya 1/3 na diyar mutum, za ka ƙara kuma akan ka ɓata masa fuska. Alƙali sai ya duba abin da ya dace, sai ya ce to za ka biya kaza. Da yake cewa a nan fa yazdadu fi aqliha ma bainaha wa bain aqli nisful mudiha, sai a ce to yanzu ɓata mai fuska da kai, malikiya suna ganin a ɓata mai fuska da kai za a ce za ka ƙara rabin diyar ji masa rauni a kai.
Na'am.
Fa yakunu fiha 75 dinar, kenan za ka biya dinari 75 ga mutanen da suke amfani da gwal a matsayin kuɗaɗe. Kaga sai a ce yanzu asalin kaga diyar mudiha dinari 50 ne. To dinari 50 shine asalin diyar mudiha din, jin rauni, jiwa mutum rauni a fuska ko a kai. To sai a ce yanzu baya saboda ka ɓata mai fuska, bayan ka biya dinari 50 za ka sake biyan rabin dinari 50. Rabin dinari 50 nawa? 25. Ga wancan 50 na ji masa rauni da kai ka fitar da kashi a fuska ko a kai, dinari 50 na nan, bayan nan ga kuma 25 kuma za a ƙara a kai, ya zama nawa? To shine abin da yake nufi a nan, shine za a biya 75. Amma idan fuska ba ta taɓu ba, fuska ba ta yi dameji ba, bai canza kamar fuska da sifarta ba, yanzu babu wani 75 za ka biya, za ka biya iya 50 ne kawai. Mun fahimta? Qala malikun, Malik ce wal amru indana, mu a mutanen Madina al'amarin da ke wajen mu shine anna fil munaqilati 15 faridatan. Idan mutum ya ji wa mutum ya karya mutum kashi ne munaqila, idan ka karya mutum kashi za ka biya raƙumi 15, za ka biya raƙumi 15 ne faridan, wannan dole ne. Mun gane? Dole ne ka biya, hukunci musulunci ne tsara ya hukunta dole ka biya.
Na'am.
Za ka biya raƙumi 15. Wal munaqila yake cewa shi abin da ake cewa rauni munaqila hiya allati taqiru Firashuha min azami shine wadda idan aka fasa mutum har wani na sashin kashi yana dagargajewa ya fita a jikin mutum. Kamar da muka sani, idan mota ta yi hatsari, aka yi mummunan accident, aka kawo mutumin da ya samu mummunan karyawa wajen mai gyaran ta, akwai kasusuwan da ba sa nan. To wani lokaci a koma wajen sai a tsinto, sai a zo a jona, a jona, a jona, a jona, sai a haɗa. To shi abin da ake munaqila shine raunin da bayan ya fasa kashi, kashi kuma ya zube, kashi ya fita a gurbinsa. Wala tasul ila dima, amma ita ba raunin da idan an ji wa mutum a kai yana kaiwa zuwa ƙwaƙwalwa ba ne. Wannan sunan shi mudiha. Mun gane sannan shi munaqila a sauran gangan jiki yake, wanda yake fasa kashi, ya yaye kwaye fata, ya fasa kashi a hannu, a kafa, a baya, a ina, a kashi har ma kashi ya fita, shi ce munaqila. Amma almudiha shine wanda yake fasa, yake ɗaye kai har a ga kashin ƙwaƙwalwa. Wa hiya allati fi ra's wa fil wajhi. Shi wannan wanda ake ganin ƙwaƙwalwa shine raunin da ake yin sa a kai ko a fuska. Wal amru muslim alayhi indana, mu malaman Madina, Maliki, al'amarin da ke wajen mu babu duka muka yi ittifaqi akai shine annal mu'ammatu wal ja'ifa. Ma'amuma ita ce ciwon, shine ciwon da aka ji wa mutum a kai. Ma'amuma, mun gane ko ka ce ma'amuma ko ka ce mumiha, ita ce ciwon da aka ji wa mutum a kai. Wal ja'ifa, da kuma ja'ifa ita ce ciwon da aka ji wa mutum a cikinsa. Wannan murfin tumbin ya fashe har aka fara ganin tumbinsa na ciki wanda yake fitar masa abinci. Shi ake cewa ja'ifa, mun gane? Laisa fiha qiwadun. Shi wannan a musulunci ba za a ce wai in ka ji wa mutum irin wannan raunin ka tsaya a rama masa ba. Mun gane? Ba zai a ce dan yanzu wai ka zo ka fasa mutum kai, ka ɗaye mai fatar kai har ana ganin ƙwaƙwalwarsa, a ce to ya ce ba zai karɓi diyya ba, tsaya a rama mu. Bai da wannan a musulunci, saboda shi garin a rama masa za a iya kashe wannan mutumin, dan waje ne mai matuƙar hatsari.
No.
Amma ya sa hannu ya ce bai da sai aka karya mutum, kafa ya ce bai da sai aka karya mutum, amma kai in ya ce bai da garin a masa irin raunin da aka yi wa wani sai a kashe shi.
No.
To ko kuma ya ce ya ɗaye mun fatar ciki na, ga tar ana ganin tumbina, mun gani, sai ce to ba zai karɓi diya ba sai dai a rama masa. To garin shi a kwaye fatar cikinsa a hango tumbinsa, shi ma sai a iya kashe shi.
No.
To sai aka ce ba za a yi masa kisasi ba, yadda kai ba za a masa ba, sai dai ya karɓi diya. Mun faɗa baya kuma diyarsa shine ɗaya bisa ukun diyar mutum zai bayar. Irin wannan raunuka da suka fitar da tumbi ko suka fitar da ƙwaƙwalwa ana ba da ɗaya bisa ukun diya ne a musulunci. Qala Malikun, Imam Malik ya cewa wal ma'amumatu ma kharaqa al'azmu ila dima. Ma'amuma ita ce shine raunin da ya fasa wa mutum kai har aka hango ƙwaƙwalwarsa, aka ƙwaƙwalwar kan mutum, to wannan shi ake cewa ma'amuma. Wala takunu ma'amumatu illa fi ra'si. Ba a cewa rauni ma'amuma sai idan a kai ne ya faru. Ma'amuma da mudiha duka a kai ne, mun gane? Wa qala Ibn Shihab laysa fil ma'amumati iwad. Ibn Shihab yake cewa a ma'amuma, ciwon da aka ji wa mutum a kai kuma aka hango ƙwaƙwalwa, to babu kisasi. Mun faɗa waje ne mai hatsari, garin kisasi za a iya kashe shi.
No.
Har matsala yanzu ta faruwa, garin shi bai kashe mutum ba, shi kuma zuwa kashe shi. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wa ma yasilu ila dimag idza kharaqa al-azm, da kuma dukkan abin da ma'muma shine abin da yake kaiwa zuwa ga ƙwaƙwalwa, wa ma wasala ila dimag idza kharaqa al-azm, da kuma duk abin da ciwon da yake zuwa ga ɓargo in an fasa kashi. Idan yanzu ka zo ka samu mutum, sai ka samu gatari ko ka samu adda ko ka samu itace, sai ka buga mai a hannunsa, sai kashin shi ya fashe. Gabar da ta fashe sai aka ga ɓargonsa, mun san ɓargo yau, sai aka ga ɓargonsa. To wannan ita ma a musulunci ba a cewa tsaya a rama masa, sai a ce ya haƙuri karɓi diya, saboda garin wannan shi a faso hannunsa a hango ɓargo yadda ya maka, sai ya zama hannun ya shanye. Kaga kai kuma naka ba shanyewa yi ba, shi kuma na shiga shi ya salwanta. To garin wannan waje ne wajaje masu hatsari irin wayannan, shi yasa aka ce a kai haƙuri ya karɓi diya, kada a ce za a yi kisasi. Mun fahimta?
No.
Wal amru indana, mu malaman Madina, alamar da ke wajen mu shine annahu laysa fi ma dun al-mudiyat min ash-shijaj aqlun. Dukkan wani rauni da yake bayan mudiha, duk wani rauni da yake ƙasa.
Mudiha kenan raunin da zai fasa fata a ga ƙashi. To duk wani rauni da yake bayan mudiha a kai, mu gane sannan mutum ya ji maka rauni a kanka, sama ne, gefe ne, gaba ne, baya ne.
Na'am.
To amma sai dai wannan raunin da ya ji maka rauni a kai din ba bai kai a ga ƙwaƙwalwarka ba. To duk wani rauni da mutum ya ji maka a bayan ciwon da bai kai mudiha ba, kenan ya fasa ma kai amma ba a hango ƙashin ƙwaƙwalwa ba, ya fasa ma goshi ba a hango ƙashin ƙwaƙwalwa ba, ya fasa ma fuska ba a hango ƙashin ba, duk wannan hatta ta bulgar mudiha, duka wannan babu wani diya ta musamman da musulunci ya ajiye har sai ya kai matsayin mudiha, shine an hango ƙashin ƙwaƙwalwa. Wa innamal aqlu fil mudihati fa ma fawqaha. Shi musulunci ya hukunta diya ne akan mudiha da abin da yake sama ga mudiha. Mun gane sannan? Kenan yanzu idan ka zo ka samu mutum, wannan misali ƙarfe ne, sai ka buga mai akan shi sai kan ya fashe. Musulunci bai ci za a ba da raƙumi kaza babu. Ko mun gane? Ka zo ka samu mutum kamar gwai sai kan shi ya fashe, ba mun ana faɗa ba a fasa kai, ka buga mutum itace, ka buga mai wani abu sai kan ya fashe, amma fashewar kan bai sa an ga ƙashin ƙwaƙwalwa ba. To yanzu a nan ba za ka ce a ba da 1/3 diyar mutum ba. Kuma na ganewa? Sai lokacin da ya kai matsayin mudiha, shi ya ga an aka ƙashin ƙwaƙwalwa, to shi ne za a ce to yanzu a nan ya kai matsayin mudiha, za a ba da 1/3 diyar mutum. Amma duk wani fasa kai, duk wani fasa fuska, in dai ba a ga ƙashin ƙwaƙwalwa ba, to babu diya ta musamman da musulunci ya ware yake a baya. Ko muna ganewa kuwa? Saboda me yasa? Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Rasulullah intaha ila mudiha. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ƙololuwar abin da ya hukunta na diya a kai a sama shi annabi cewa ya mudiha. Annabi kai makura ya ce za a ba da diya ne in ciwo ya kai matsayin mudiha a ka. Fajala fiha khamsan min al-ibli. Annabi sai ya hukunta cewa za a ba da raƙumi biyar. An gane? Raƙumi biyar in ya kai ciwon da ake kiran a in ta fajala fiha khamsan min al-ibli, annabi sai ya ce za a ba da raƙumi biyar, shi 1/3 diya a sama. Wannan littafi na Amr ibn Hazm, wannan magana tana cikin littafin Amr ibn Hazm, wanda malamai da yawa sun rauna da hadisin gaskiya. Hadisi yana da rauni ƙwarai da gaske, saboda shi Amr ibn Hazm yana ruwaya ne ana bihi an jaddihi, kamar da Amr ibn Shu'aib ana bihi an jaddihi yake yi. To shi kuma ruwayar Amr ibn Hazm ana bihi an jaddihi tana da rauni a wajen malamai, saboda yana da jaddai guda, yana da kakanni guda biyu, wanda wani daga cikin kakannin yana da inganci, wani kuma cikin kakannin bai da inganci. Mun gane? To shi yasa shi karan kanshi ma littafin ba abin da yake cikin wasiƙar tasa, manzo Allah ya aike shi ne zuwa ƙasar Iraki, wasu suka ce zuwa ƙasar Yaman. Manzo Allah ya rubuta wasiƙa ya aika shi da wannan wasiƙa zuwa ƙasar Yaman. To babu abin da yake cikin takardar zalla complete, kusan falle huɗu ne ko falle uku. Babu abin da yake cikin ta illa hukunce-hukuncen zakka da hukunce-hukuncen diya da raunuka. Mun gane shi iya abin da yake cikin littafin. To amma ruwayar shi Abu Hazm yana bi an jaddi tana da matsala. Shi yasa da yawa daga cikin malamai ba su yarda hadisin bai, yana Abi Dawud, yana Ibn Majah, wasu malamai da yawa ba su yarda da wannan ruwayar ba. To amma Imam Malik ya ɗauko ruwayar, ya ɗauko gabar magana da ke cikin littafin Abu Hazm sai ya saka ta nan. Walam taqdi al-a'imma khulafa'ur rashidun Abu Bakr da Umar da Usman da Ali ba su hukunta ba fil qadim, tun a zamanin da ba su hukunta, wala fil hadis, da malaman da suka zo bayan su cikin sahabbai da magabata, fi ma duna mudati aqli, in rauni bai kai matsayin mudiha ba a kai a fuska, in dai mutum ba wai ya fasa maka fuska ko ya ana ganin kashi ba, babu wata diya. Ba za a ce zai ba da diyar raƙumi kaza babu. Sai dai alƙali, babu laifi a nan kuma malamai suka ce alƙali ya tsaya ya duba ya ce to yanzu kai ka zo ka same shi ka buga mai itace a kai, gashi ka ji masa rauni a kai, amma sai alƙali sa likitoci su duba, su duba, su duba, a raunin iya nama ya tsaya, bai je bai taɓo ƙashi ba, ƙashi bai fito ba. Sai alƙali ya ce to yanzu abin da za a yi, ba shi 300,000 shi kenan. Kaga zana bai kai kuɗin raƙumi biyu ba, sai a ce to ba shi raƙumi ɗaya, ba shi 500,000, ba shi dubu ɗari kaza. Alƙali zai duba me yasa ka masa ɓarnar, wata hanya ka bi wajen masa ɓarnar. Wannan ne zai sa in alƙali ya gama abin kusan tsautsayi tsautsayi ne kawai, kuna wasan banza ne sai kama ku ya ɓadda kai a wasan banza ne, kai ma ka ture shi ya kulle. Sai alƙali ya ce to tunda abin wasan banza kuke yi amma da gangan ka masa, kai haƙuri, kai ba shi haƙuri. Sai ba shi haƙuri, to ka je ka masa magani, ku tafi ku daina irin wannan wasan banzan. Kaga za a zai duba misali in yayi kuma akwai ganganci a ciki, wallahi sai in fasa ma kai, sai ɗauki abu sai roɗa ma a kai.
Akwai ganganci, alƙali a nan babu laifi, zai ce to yanzu da aka ne akwai ganganci a ciki, ba shi raƙumi ɗaya, a ba shi raƙumi biyu, amma ba zai kai matsayin raƙumi na mudiha ba. Mun gane?
Na'am.
Yawwa. Magana ta gaba, wa haddathani Yahya an Malik, Imam Yahya ya ba da labari an Sa'id an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin Musayyib annahu qala, Sa'id bin Musayyib Allah ya kara masa yadda ya ce, kullu nafizatin fi udwin min al-a'dha'i, duk wani raunin da aka maka shi a gaba kuma ta yi zurfi cikin gabar. Kaga muna da gaɓoɓi 360 a jikinmu, adadin kwanakin shekara, nan gaba ne, nan gaba ne, nan gaba ne, nan gaba ne, an gane? Mutum sai ya samu gabar ka nan ko gabar ka nan ko a kafa, sai ya zo ya buga maka abu, shi ne nafiza, sai raunin da ya maka kuma ya zama ya yi zurfi, ya yi rami a gabar. Mun fahimta nan?
Na'am.
A gabar raunin ya yi rami, yau ya yi zurfi, ba wai irin ɗan wani ɗan yankewa ba ne, ɗan kurjewa ba ne, ɗan waye ba, irin wannan ake magana ba. Shi ne nafiza, raunin ya yi zurfi, ya yi rami. Fa biya sulusu aqli zalika al-udwi. Yanzu abin da za a shi ne sai a dawo wannan gabar da ya ji maka raunin, sai a ce to ka ba da ɗaya bisa ukun diyar wannan gabar.
Na'am.
Hannu muka ce rabin diya ne ai. Idan mutum ya ɓata maka hannaye guda biyu, zai biya raƙumi nawa? A'a, 100 ne ma, hannu biyu ce, oke afwan, ɗaya 50, ɗaya 50, raƙumi biyu 100 ba, ƙafa guda biyu raƙumi nawa?
100.
Kunne biyu, ido biyu, to shi harshe, zakari, wushi.
100. 100. 100. 100.
To idan mutum ya sai ya zo ya a hannu, yanzu kaga hannu raƙumi 50, hannu ɗaya raƙumi nawa?
50.
To sai ya same ka a nan, sai ya kafta maka adda, addar sai ta fasa hannun, gaɓar sai ta shiga ko nan ko nan ko nan, in dai waje mafsal ne, in dai waje gaɓa ne, ba ƙashi ba. In yanzu ƙashi ne, za mu kuma matsalolin jiya ƙashi ba, ba ƙashi ba ne wannan, me ne?
Gaba.
Gaba. To shi kenan, in ya yi rami, ya yi rami, amma bai zo ya taɓa ɓargo ba, kaga yanzu kai tukuna bai sa ka a hatsari sosai ba, to ya yi rami ya kusa zuwa ɓargo, sai a ce to alƙali sai ya ce to yanzu diyar hannu raƙumi 50 ne, shine miliyan 90 a yanzu, shine rabin diya ba. Sai a ce to yanzu miliyan 90 ɗin nan za a raba maka gida uku, nawa kenan? Miliyan 30 eh mana nan kilo ba miliyan 30 ba. Sai a ce to za ka ba shi miliyan 30 ne a kan raunin da ka ji masa a wannan gabar, ya yi rami amma bai kai ga ɓargo ba, sai ka ba shi miliyan 30, sai ka tafiya ka. Yanzu kaga za a in ana wannan wani za ana faɗa mutum zai cire wuƙa. Bai wuce sati ba aka nuna mun wani yaro a station, wai a station ɗin garin nan, kusan ba inda ba sa shi ba, da wuƙarsa kullum a jikinsa, kuma kusan kullum sai ya faɗa ya yanka mutum. Wallahi kayan ɗakin mamashi ya ƙare sanadiyan belinsa. Daga ana faɗa zai cire wuƙa ya yanka mutum, daga ana faɗa kuma bai shekara 18, 17 ba, daga ana faɗa zai cire wuƙa ya yanka mutum. In yanzu misali da a ce su ɗaya an sa ya ba da miliyan 30 ko miliyan 20 ko miliyan kaza, dangin baban shi gaba ɗaya a talautar da su. Ba wai ba zai shi a birni bai, zai kai shi ƙauye gaban iyayen shi cinye a noma ai, saboda ba sai ya samu damar da zai faɗa wa ƙauye balantana yanka mutum da wuƙa. Kaga inda ana haka musulunci, wala kun fil qisasi hayatun, Allah ya ce rayuwa ake sa samu muku mai inganci ai, ba su ake a talauta mutane ba. Shine yake cewa fil ardi ala fil jasadi, a gangan jiki, amran mujtama'an alaihi. Wannan kusan duk malamai sun yi ittifaqi kai cewa za a ba da ɗaya bisa ukun diyan wannan gabar, in a kafa ne haka, in a ido haka, in a ina ma haka. Walakin ni, Imam Malik ce amma sai dai ni, walakin ni na daidai ba fa fiya thuluthu aqli zalika al-awli. Haddathani Malik, Imam Malik ya ba da labari in ji Yahya cewa kana Ibn Shihab la yara zalika, amma shi Ibn Shihab bai da wannan hukuncin da malaman Madina suka yi ba. Duk malaman Madina sun yarda cewa in ka samu gaba ka dasa mutum abu ya wajen ya rami, za ka ba da bisa ko na to, amma shi Ibn Shihab az-Zuhri sai ya ce baya ganin wannan hukunci saboda babu wani hadisi da nuna haka. Mun fahimta? Kawai ijtihadi na malamai kuma aka samu da ta fahimta a kai. To Imam Malik sai ya ce wa ana la ara fi nafizatin fi udwi min al-a'dha'i fil jasad amran mujtama alai. Ni ma ba na gani A raunin da ya kutsa gaba a wani gaba cikin gaba ɗan adam fil jasadi, a gangan jiki, amran mutum alai, ba na ganin wani al'amari da an yi ittifaqi kai. Shi malam Malik yana so ce bai yadda da maganar da malamai da suka sun ijma'i ba. Da Ibn Shihab ya ce bai yadda ba, Malik ce ni ma ban yadda ba. Wannan shi ake cewa bibiyar tafarkin malami. Ibn Shihab malamin Imam Malik ne. Bari Imam Shafi ɗalibin Imam Malik, za ka ga yana ƙoƙarin bin Imam Malik yawanci a fatoyinsa. To shi ma Imam Malik da zanen sai ƙoƙarin bin malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri, sai ya saba dukkan malaman Madina. Ko muna ganewa?
No.
Sai yake cewa walakin, sai dai ni fahimta ta, Imam Malik, a rafi al-ijtihad sai Imam fi dhalik, kada a ce za a ba da ilimi tsofin diya ko da an sami ijma'in malaman Madina. Kawai yanzu shi alƙali, tunda babu hadisi a kai, alƙali ya tsaya ya duba ya ɓarnar ta zo, ya raunin ya zo, da me ya ji masa ciwon, me ya kawo jin ciwon, ya depth na ciwon, matsayin zurfin ciwon, ya ɓarnar da zai wa hannun, zai lalata hannun, a hannun zai tashi, a zai gyaru, a alƙali ya tsaya ya duba. Idan ya duba sai ya ce to yanzu na tsaya na yi bincike, na sa likitoci sun duba, an yi x-ray, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ka ba shi kaza. Wa laysa fi zalika amrun muslim alaihi indana. Imam Malik ya ce mu dai har yanzu a ɓangaren mu da su Ibn Shihab Zuhri ba mu yarda da wannan ijma'in da malaman Madina ma suka yi ba. Ko muna fahimta kuwa?
No.
Ana iya samun haka. Dama ijma'i, malamai suka ce a ƙa'ida shine ba zai taɓa yiwuwa ka samu ijma'i kan abu 100% ba. Wannan sai dai Allahu wahid, sai dai qul huwallahu ahad. Allah ɗaya ne wannan, ba wanda zai ce in dai musulmi ne ce ya saba ko. A nan ne kaɗai za a ce an samu ijma'i 100%. Sai kuma a abin da nassi ƙarar Qur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar, kamar sujada a cikin sallah, ruku'u a cikin sallah, karatun Fatiha. To karatun Fatiha ma a cikin sallah an samu saɓani. Dan shi Abu Hanifa yana ganin cewa karatun Fatiha ma a sallah ba wajibi ba ne. Aka ce me yasa? Yace gashi Allah ya ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Allah ya ce ka karanta abin da ya sauka na al-Qur'ani. Allah ya karanta abin da ya sauwaka. Yace yanzu idan ka tashi ka ce inna a'tainaka al-kausar, kai ruku'i, sallar ka tayi dan ka karanta abin da ya sauka a Qur'ani. Kaga ga Fatiha, a Fatiha ma kenan samu saɓani. Ko muna ganewa kuwa? Yau amma maganar ruku'i, maganar sujjada, wannan ba san kowa ya yarda rukuni ne cikin sallah. Ko muna ganewa kuwa? Yau to amma galibi za ka samu masail ana samun khilaf, ko da ɗan kaɗan ne za ka samu dai akwai wanda ya saba. To da haka shi yasa ko da an samu, ba lalle ba ne aka ce maka ijma'i a ce 100% kowa ya yarda. Za a samu wani ya saba, wani ya saba, amma ana duba mafiya yawan malamai sun yarda, eh, sai a ce to ijma'i. Sannan akwai da kuma ba a la'akari da ijma'i da saba wasu, kamar Shi'a, Mutazilawa, Khawarijawa, kaza kaza nan, wai dan an ce sun saba kan mas'ala kaza, to musulunci malamai ba ruwansu da wannan. Saboda dama su tun aqida ma sun saba ko, to kuma ya za zuwa magana akan furu tunda al'asul ma sun saba. Qala Malikun, Imam Malik ya ce al'amru indana, mu malaman Madina, al'amarin da ke wajen mu, annal ma'amumata, cewa rauni na ma'amuma wanda aka mutum akai muka ce, wal munaqila, da rauni da ya karya kashi, wal mudiha, da raunin da aka ji mutum akai ya nuna ƙwaƙwalwa, la takunu illa fil wajhi, duka wannan ba su faruwa, ba la takunu, ba sa faruwa sai dai a fuska, wa ra'su, da kuma kai. Fa ma kana fil jasadi, duk abin da ya faru a ƙasa da fuska kina sauran gangan jiki, min zalik fa laysa fi illa ijtihad. Malama Malik to bari in dunkule maka magana, babu komai kan hukunce hukuncen wa'annan sai dai kawai ijtihadin shugaba. In dai ka cire munaqila, ma'amuma, mudiha, to duk wani abu rauni kawai ijtihadi za a yi. An gani? Ya karya ma ƙashin hannu, ijtihadi za a yi. Ya karya ma ƙashin ƙafa, a Malikiya ijtihadi za a yi. Kuma na ganewa? Qala Malikun, Imam Malik ya ce fala ara laha al-asfal, ni ba na ganin haɓar ƙasa nan, gemu haɓar ƙasa nan. Idan mutum ya zo ya same ka da adda sai cire maka gemu, haɓar gaba ɗaya, ya maida ka haɓar ka rabi kai. Amma ko da suke ba sa daga cikin muhlika, malamai suka ce bai daga cikin muhlikat. Wai dan mutum ya karya ma, ya cire ma nan, ya cire ma haɓa, suka ce ba za ka mutu ba, bai daga cikin muhlikat. Haka suka ce malamai. In mutum ya yanke ma gabanka, ba za ka mutu ba. Marinanka, ba za ka mutu ba. In mutum ya yanke maka maƙogwaro, suka ce za ka mutu. Kuma na gane ba? Jijiyoyi guda biyu na wuya suka ce akwai ɗaya da an yanke ta za ka mutu, biyun an yanke su ba za ka mutu ba.
Shi yasa za ka iya yanka dabba, ka yanka wa'annan jijiyoyin guda biyu kamar kaza, gashi na zuwa amma ga ta tashi tana ta tafiyarta. Akwai kazar da aka yanka ta, aka yanka wa'annan jijiyoyi guda biyu, amma ba a yanka babbar jijiya ba, a yanka maƙogwaron ba, ta ci gaba da rayuwa, wajen ya warke kuma ci gaba da rayuwa. Kaga shi yasa a musulunci sai ka yanka wa'annan guda biyu, ka yanka ta gefenta, ka yanka hulƙum maƙogwaro, sannan sai a ce ka yi yanka. An gane? Da haka yanzu idan ka zo ka nan rabin nan sai ka fere mutum, wal anfu, sai ka cire mutum hanci. Min ra'asi fi jirahihi ma. Imam Malik cewa da ku a fala laha, bana ganin nan da sama hanci, bana ganin cewa suna cikin fuska a raunuka da ake ji mutum, bana ganin suna cikin fuska. Li'annahu ma a zamani munfaridani, saboda Imam Malik ya ce ni na ganin wasu ƙasusuwa ne wadda daban suke da ƙashin kai. Wa rasu ba da kuma azamu wahid, daga nan ne sama shi kuma ƙashin kai ya fara ya tafi har daga fuska ya tafi har kai. Imam Malik ya ce shi nan ƙashin nan daban ne, joni aka wa ƙashin kai, daga nan ƙashin nan, ƙashin da ya daga nan ya taso ya zo sama, in kana taɓa za ka ji akwai jowa, akwai abin da ya raba ne ko haɓa ƙasa, akwai jo muƙamiki ya raba.
Muƙamuƙi.
To sai ce wannan muƙamikin da ya raba ƙasa da gemunka ya cire shi a ƙashin fuska. Kenan sai ka ce yanzu idan mutum ya zo ya fasa ma nan aka ga ƙashin haɓarka, ba mubiha ba ce, ba za a baka ɗaya bisa ukun diya ba, sai dai alƙali ya tsaya ya duba ya ce to shi wannan ƙashin da baya cikin fuska, ba shi raƙumi 5, ba shi raƙumi 3, ba shi 500,000, ba shi kaza, amma ba za a ce baka ɗaya bisa ukun diya ba. Amma in ya haura to ya shiga ƙashin fuska, yanzu a nan za a ba da, in ƙashi ya bayyana za a ba da hukunci, za a ba da mu ɗaya bisa ukun diya saboda ya zama mubiha. Ko muna ganewa kuwa?
Na'am.
Yawwa. Shi ma da yana ganin ƙasusuwa ne daban, ba ƙashi da ba ƙashi ɗaya ba ne, saboda wannan haɓar ta raba. Haka ne ya ce hanci, ƙashin hanci, mun kula, ƙashin hanci in dai ba hancin gaba ɗaya, muka ce in ka cire hanci gaba ɗaya za ka ba da diya ne saboda ka munatar da shi. Hanci muka ce abu uku ne, nan da nan da ƙashin tsakiya. Muka ce idan ka cire nan ɗaya bisa ukun diya, ka cire nan ɗaya bisa ukun diya, wannan ƙashin ɗaya bisa ukun diya, da haka idan ka cire mutum hanci gaba ɗaya ne za ka ba da diyan mutum complete. Amma idan bututun nan ka cire, ɗaya bisa ukun diya za ka ba saboda ka munantar masa fuska. Ka cire duka biyu nan da nan amma ƙashin na nan, za ka ba da biyu bisa ukun diya ne. Kuma na ganewa kuwa? Amma in yanzu ƙashin hancin ne ka cire, amma su bututayen, su wannan fatutukan na nan, kuma na ganewa ƙashin ne ka cire. Na malaka ce shi dama ƙashin ai ɗauri na kan ƙashin fuska, shi ma baya cikin ƙashin kai ai, baya cikin ƙashin kai ai, ɗaura shi aka yi. Da haka alƙali zai ijtihadi shi, tunda dai wayannan ɗin suna nan munin ba yawa sosai, ka ɓata masa fuska, za ka ɗan ba da raƙumi kamar kaza ne, amma ba za ka ba da raƙumi biyan mutum complete ba. Wai ka san me yasa malamai suke ta wannan bayanan ne? Saboda kada a zalunci aljani wal mujni alai, kada a zalunci kai ka masa raunin, ka ji masa ciwo, ba a yadda a zalunce ka wajen ba da diya ba. Kai da aka ji maka raunin ba a yadda a zalunce ka ba wajen a hana ka kuma haƙƙinka. An gane? Wa da ƙarshe wa da sani Yahya an Malik an Rabi'a bin Abi Abdurrahman anna Abdullah bin Zubair aqada fil munaqila. Abdullah bin Zubair yayi kisasi a raunin da aka karya kashi a fuska, yayi kisasi. To amma malamai suka ce wannan magana ce da ta saba wa abin nan, shi kaɗai cikin sahabbai yake da wannan fahimtar, sauran sahabbai ba su yarda wannan ba. Suka ce saboda waje ne da yake da hatsari, ka karya mutum kashi a fuska, sai ka aka ce to sai wanda aka karya masa kashi a fuska sai ya ce bai yarda ba sai an rama masa. Misali kashin nan ko kashin nan an karya, sai ya ce bai yarda ba sai an rama masa. Aka rama masa, amma sai Allah ya tsare a lokacin Ibn Zubair, shi wanda aka rama sai bai mutu ba. To amma malamai suka ce ba su yarda ba saboda garin ramawa za a yi kashe shi. Shi yana rayuwa, shi kuma gashi garin rama an kashe shi, yasa aka ce ba a yarda ba, sai dole a karɓi diya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim